Bismillahirrahmanirrahim. Ina ƙara miƙa godiyata ga Allah da ya bani ikon fara wannan littafi, ina kuma roƙonsa da ya bani ikon ƙare shi lafiya. Haka zalika ina ƙara miƙa ɗimbin godiyata ga masoyana masu sauraron littattafan da nake karantowa, har ma da maƙiya masu sauraro kuma suna kushewa. To dukanku na gode sosai. Wannan labari namu na yau ƙagaggen labari ne, ba a yi shi don wani ko wata ba. Idan ka ji ya yi daidai da rayuwarka, to ƙara shi ne kawai. Haƙuri da ƙiyayya kashi na ɗaya, wanda ya samu rubutowa daga Asmi Wakili. Oyo Allah, Aisha Wakili kai, matar Ahmad, Mrs. Ahmed kenan. Malam Zubairu, asalin sunansa kenan Malam Zubairu mai almajirai, yana da mata guda biyu da 'ya'ya biyar, maza biyu mata, maza uku mata biyu. Matansa guda biyu ne, uwar gidansa ita ce Saude, ita ce take da 'ya'ya uku, biyu mata sai namiji guda ɗaya. Safiya ita ce babba, sai Hauwa'u, sai kuma autansu Kabir. Mairo ita ce matarsa ta biyu, 'ya'yanta biyu ne dukansu maza, da Salihu da Usman. Malam Zubairu haifaffen garin Katsina ne, a garin Katsina aka haife shi a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Gidan Malam Zubairu gida ne na dattako, yana tsaye akan iyalansa. Wannan dalili yasa suke zaman lafiya, idan ka gansu ba za ka zaci kishiyoyin juna ba ne. ‘Ya'yan Malam Zubairu duk sun yi aure, autansu ne kaɗai ya rage bai yi aure ba, wato Kabir, kasancewar shi ne ƙarami daga cikinsu baki ɗaya. Tun yana yaro ya taso da matuƙar son karatu na zamani da na Islama, to sai dai abin ya gagara kasancewar ba su da ƙarfi sosai. Iya secondary school ya samu ya tsaya, bai ci gaba ba. Daga nan kawai ya fara harkan kasuwanci. Da ikon Allah kasuwancin shi ya fara bunƙasa, inda ya buɗe ƙaramin shagon sai da kayan masarufi. A ranar da ya shigo yana shago wata rana, wata budurwa ta zo ta ce masa tana son madara, ya miƙo mata. Bayan ta juya za ta tafi, ya ce, "Malama, in ba za ki damu ba, ina so na san sunanki." Murmushi ta yi masa ta ce, "Sunana Halimatu Sadiya." "Na gode, Malama Sadiya, zan iya sanin gidanku?" Babu ɓata lokaci ta masa kwatancen gidansu ta tafi. Bayan ya tafiyarta ya fara tunanin ta yadda za a yi zai ma samu karɓuwa a gunta kuwa. To ba zai dai ƙasa a gwiwa ba. Da daddare bayan ya yi sallar isha'i ya gama abin da zai yi, bi kwatancen da ta masa har zuwa gidansu. Ya aika yaro, ba a fi minti 10 ba sai gashi ta fito. Tana ganin shi ta gaida shi da murmushi, ya gabatar mata da kansa da kuma ƙudurinsa a kanta. Ita ɗin ma bata wani jan aji ba, ta amince, suka fara soyayya. To sai dai Kabir yana tunani, shin gidan su Sadiya za su amince su ba shi auren? Tunaninsa ba zai taɓa samun aurenta ba, kasancewar shi ɗin talakawa ne, su kuma masu arziki ne. Gidan su Sadiya suna da rufin asiri. Bayan wasu 'yan watanni da fara soyayyar su kuwa, gidan su Sadiya suka nemi da ya turo magabatansa, tunda sun fahimci juna, a yi maganar aure. Ya yi matuƙar cika da murna da mamaki, domin shi a tunaninsa ba za su taɓa amincewa 'yarsu ta auri 'yar talaka ba. Wayyo Allah, ɗan talaka. Nan ya koma ya shaida wa 'yan uwansa abin da ake tafiya. Nan su kuma 'yan uwan suka zo suka haɗu, suka zo suka yi magana da iyayensu. Ba laifi an tarbe su kadaran kada. Mahaifinta ne ya fara da cewa, "Na amince zan ba ku auren ɗiyata kamar yadda ta buƙata, amma ina so ku sani cewa ni ba zan yi wa Sadiya auren dole ba, ba zan bar ta kuma ba zan ce kar ta auri wadda kuma take so ba saboda wani abu ɗaya. Ina so dai kawai ku sani, ku shaida masa da ya riƙe ta bisa gaskiya da amana, ya kula da ita." Nan dai aka yi komai da komai yadda ya kamata da mutunci, aka sa rana. Ba a ɗauki lokaci ba rana ta zo, aka yi biki. Ranar da za a kai amarya, mahaifinta ne ya ƙara jaddada mata maganar shi na cewa tunda ita ce ta zaɓi zama da talaka, to duk abin da ya biyo baya ko ya faru, kar ta yi kuka da kowa, ta yi kuka da kanta. Sannan kuma kar ta kuskura ta zo neman gidan nan da sunan neman taimako a wurinsu. Sadiya kuwa ta jajirce a zuciyarta, cewa take, "Insha Allahu ba zan taɓa zuwa neman taimako ba, zan ba ku mamaki, kuma ba za a taɓa jin sirrin rayuwar aurena da mijina ba, tunda dai ka haɗa ni da masoyin da nake so." A haka dai suka gama mata maganganu, aka kai ta gidan mijinta. A haka suka ci gaba da zama lafiya, babu tashin hankali, sai soyayya da take ta ƙaruwa a cikinsu da suke zubawa. Da ikon Allah kuwa ta kai wata 10 cif cif a gidanta.
Santalo kyakkyawan jaririnta wadda yake kama da ubansa sak. An yi murna ba kaɗan ba da wannan haihuwa sosai, babu ma kamar ɓangaren gidan yayansa Salihu Zaidu da ya dawo. Lokacin da ya zo ya dawo gidan da zama, wai ya samu sabon ƙani. A haka aka yi ta kula da yaro da mai jego har zuwa ranar suna. Yaro ya ci sunan kakansu wato Zubairu, amma suna kiran shi da Abba Ƙarami. Nan dai Sadiya ta ci gaba da kula da ɗanta da mijinta, suna rayuwa cikin kwanciyar hankali. Bata ƙara samun ciki ba sai da ta samu shekara 5. A shekara na 5 ne ta samu ciki ta sake haihuwa. A wannan karo mace ta haifa, jaririya kyakkyawa da ita farasal. Nan fa Sadiya ta yi ta murna, ko babu komai dai ita ma ta samu wacce za ta rinƙa yi wa kitso da sauran abubuwa. A ranar suna yarinya ta ci sunan kishiyar kakanta wato Maryam, suna ce mata Yasmin. Ai kuwa Inna Mairo ta ɗauki son duniya ta ɗora a kan Maryam takwararta wato Yasmin. A haka tun da aka yaye Yasmin ta ɗauke ta, ta ce ita za ta yi renonta. Ba dan Sadiya ta so ba, amma saboda alkunya na Hausa Fulani ta haƙura ta bar wa Inna Mairo ita. Ko babu komai dai ita ɗin mai son jininta ne. Haka take goyon Yasmin ya koma gun Inna Mairo. Yasmin ne ta tashi cikin gata da kulawa. Sangartacciya ce a fannin shagwaɓa, amma duk da haka bai shafi tarbiyyanta ba, domin sun kula da tarbiyyanta. Farko kenan cikin littafinmu na yau mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, wadda ya samu rubutowa daga Aisha Wakili, matar Ahmad, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Ai sauraro lafiya.
To alhamdulillah, muna nan dai a cikin littafinmu mai taken Haƙuri da Ƙiyayya, wadda ya samu rubutuwa daga Aisha Wakili, har ila yau daga taskar Ɗan Hamza, kuma kuke sauraron wannan daddaɗan labari. Haka zalika kuma ina mai baku haƙuri bisa rashin jina da kuka yi shiru na kwanaki da yawa. Hakan ya samo asali ne sakamakon abubuwa dai na rayuwa da kuma zaɓe da dai sauran 'yan matsaltsalun da ba za a raba ɗan adam da shi ba. Haka zalika kuma har ila yau dai daga taskar Ɗan Hamzan ake muku tallan Hajiya Momi Zara mai kayan daɗi. Idan na ce kayan daɗi, ina nufin kayan daɗi mata. To alhamdulillah, nesa ta zo kusa. Mutanen Taraba, Adamawa, Gombe, Bauchi, kurkusa da mu fa kenan na kira. Dan muka juya mutanen Benue, Lafiya, Abuja, to alhamdulillah, nesa ta zo kusa. Duk abin da kuke buƙata a harkan kayan daɗi, Hajiya Momi Zara ta tanade su. Abin da ya shafi zumar slimming, zumar ƙiba, abin da ya shafi ɓangaren hips da breast, kai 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 kai. To bana da ya ce wani abu ba, amma dai ko ni ma nan dai zan ce wani abu a gaba. Haka zalika ina mata masu fama da matsalar sanyin mara, bushewar gaba, ƙaiƙayin gaba, kumburin gaba, zafi lokacin saduwa. To nesa ta zo kusa. Duk waɗannan da ma abubuwan da ban ambata ba, Momi Zara ta tanade su mai kayan daɗi. Haka zalika tana tura saƙo ko'ina, kai tsaye saƙo zai iso maka har gida, har inda kake. Amma kar in cika ku da surutu, za ku iya tuntuɓar Momi Zara kai tsaye a lambar waya kamar haka. To ina kuke ba Hausawa, 'yan Hausa, Hausa, Bahaushe kenan, kwanan ka ɗaya a gari laifin ka tara. To lambar dai shine kamar haka: 080. Da Hausa fa nake nufi. 08036248313. Wannan shine lambar da za ku yi magana da Momi Zara kai tsaye mai kayan daɗi.
Tun daga haihuwar Yasmin, Sadiya bata ƙara samun ciki ba kwata-kwata. Yasmin ta taso cikin gata da kulawa, 'yar gatan Inna Mairo kenan. Inna Mairo ba ta bari a dake ta. Idan ta shiga cikin yara tana wasa, ba da jimawa ba za ta tada faɗa, ta arce da gudu ta ɓuya bayan Inna Mairo. Tana zuwa kuwa Inna za ta ɓoye ta a bayanta, kuma ta ce ba wanda ya isa ya taɓa mata jika. Akwai ranar da Yasmin ta je ta samu Goggo Saude tana tankaɗen garin tuwo kamar abin arziki. Ta zauna suna fira da Goggo, ta ce, "Yauwa Yasmin, zauna ki jira min garin nan, kar ki tashi, bara na ɗebo ruwa in sa a wutan. Bara in duba ko ya tafasa, kar
Kar fa ki tashi. Yasmin ta amsa da to. Goggo na miƙewa Yasmin ta kwashe garin nan dukka ta zuba a cikin ruwan da ke gefe a roba. Tana gama juya garin nan ta miƙe saɗaf saɗaf ta yi ɗaki bayan inna ta kwanta. Bayan kamar mintuna kaɗan ita ma ta kama baccin ƙarya, yayin da Goggo na fitowa ta ga mugun aikin da Yasmin ta yi mata, ta sa salati tana tafa hannu ta bi bayan ta ta je ɗakin inna. Hango ta ta bayan inna, wai ita a dole bacci take yi. Nan Goggo ta jawo ta da ƙarfi ta sauko da ita daga gadon. Ta ɗaga hannu za ta mare ta, inna ta farka baki buɗe take cewa, "Mai ta yi da zaki ɗaga hannunki? Wannan zabgegen hannun naki da yammacin nan ki zo ki dube ta, ki fito." Ta ce, "Ki fito ki ga aikin da ta yi mini man, yau sai kin ci ubanki a gidan nan, yarinyan nan kamar mai hannun biri sai shegen barna." Nan fa inna ta bi bayan Goggo suka fito. In lokacin da inna ta ga mugun aikin da Yasmin ta yi, bata mata wani abu ba saboda ta san za ta aikata abin da ya fi haka ma. Da sauri inna ta ɓoye ta a bayanta tare da cewa ta yi haƙuri, bari ta kawo mata wani gari ta biya ta. Haushi ne ya turnuƙe Goggo, bata ce komai ba, ta wuce ta ɗebo wani garin ta zo tana ci gaba da mita tana aiki tana maganan, "Za ki shiga hannuna kuma za ki gane kuranki." Inna ta ce, "Ba za ma ta shigo hannun naki ba." A ɗaya ɓangaren kuwa Zaidu ne a zaune da shi da Abba suka dawo daga makaranta, inda Yasmin tana bayan su. Da sallama suka shigo gida. Yasmin ta babu ko sallama ta wuce ɗakin su tare da cewa, "Inna, na dawo." Zaid kuwa suka yi shashin su suka gaida umman su Sadiya. Bayan awa ɗaya Yasmin ta shigo shashin su tana cewa, "Umma, da Allah ki bani ₦10 in sayi alawa." Ta ce ba ta da shi. Ta fara buga kafa tare da cewa, "Inna ta ce fa ki bani, za ta maido miki a barki." Umma ta ce, "Ba na badawa, yarinya sai shegen kashe kuɗi."
Zaidi ya ce, "Dalla ki tafi ki ba mu guri a nan, yarinya sai shegen shagwaɓa da kashe kuɗi. Ni wallahi na tsane ki, haba dan Allah." Umma ta ji zafin maganan nan ba kaɗan ba har cikin zuciyarta, saboda Yasmin dai ‘yarta ce ta cikinta kamar Abba. Amma Zaidu ya rinƙa ce ya tsane ta, ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa yarinyar nan ba kaɗan kaɗan ba haka kurum. Ita kuma ta kasa taka masa birki, sannan ba ta so ta faɗa wa abbansu kar a samu damuwa. Tana addu'a Allah ya shirya tsakaninsu ya daina ƙin Yasmin. A ɓangaren Yasmin kuwa tsokana kan sai dai abin da ya yi gaba. Inna ta hana a dake ta, sai dai ba ta da wasa a ɓangaren karatunta, tana da ƙoƙari. Yasmin irin yaran nan ne masu ƙoƙari, ba su da mantuwa, she is very clever. Matsalar ta guda ɗaya shine tsokana. Ba ta ƙyale kowa a rayuwarta, hatta inna da take goya mata baya ma idan ta tashi tana takalarta. In suna kusa da juna ne inna ta yi ta zabga mata dundu a baya. Akwai wata rana da duk suna nan a zaune, inna Goggo da Malam Zubairu, Yasmin ta dubi gemunsa ta fashe da dariya ta ce, "Mai almajirai," sunan da take kiran shi da shi kenan dama, "wannan gashin naka yana kama da na akuyan ilu mai shago." Habawa nan su inna me za su yi banda dariya? Shi kuwa take ya murtuƙe fuska ya ce, "Mairo, wato tsokanar taki yau a kaina ta tashi kenan." Baki ta zumburo saboda ta tsani ya ce mata Mairo, shi yasa shi ma yake kiranta da suna saboda ta rabu da shi. Ai kuwa take ta yi shiru, bata ƙara ce mishi komai ba.
A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya a yayin da Yasmin ke ƙara girma da sangarcewa babu kwaɓa, domin inna ta in ta ƙara taɓa ta ne to kar ma ka shigo gidan in dai za ka taɓa ta, kana shigowa za ka gamu da inna. Mai almajirai kuwa in ta je gunsa a waje ta yi ta masa tambayoyi kenan: wannan menene, me wancan, me ake yi da shi, me za a yi da kaza. A haka zai yi ta bata amsoshi, saboda a cewar shi ba a kwaɓan yaro a lokacin da ya yi tambaya, amsa ake bashi saboda basiran shi za ta ƙaru. Amma a lokacin da yaro ya tambaye ka abu yana so ya sani, sai ka kwaɓe shi ka hana shi, baka sanar da shi ba, yakan sa yaro daƙiƙanci. Wannan yana cikin dalilin da ya sa Yasmin ta taso da baiwar basira da sanin abubuwa. Alhamdulillah. Bayan shekara 15, wannan lokaci Yasmin tana da shekara 18 na zuwa a duniya. Lokacin Abba yayanta yana da shekara 23, yana karatu a Katsina, a University na Katsina, yana karantar law, yayin da Zaid kuma yake tuni ya gama nashi karatun, yana harkan business ne, saboda dama business administration ya karanta. Yasmin kuwa an zana jarabawar ƙarshe ta WAEC da NECOnta, ana zaman jiran result ya fito ta ci gaba da karatu, amma mai almajirai ya ce bai amince ta ci gaba da karatu ba sai dai idan an mata aure, in mijinta ya amince kamar yadda aka yi wa sauran, ya barta ta ci gaba da karatu shikenan. Idan kuma ba haka ba,
To sai dai kawai ta haƙura. Ita kuwa cewa ta yi, "Haba malam mai almajirai, hala dai kai zaka aure ni da kake wani maganan aure. Duka duka nawa nake da zaka ce sai na yi aure? Ni bana da saurayi ma balle balle a ce wai mishi ya fito. Don haka ka rabu da ni na yi karatu na." Ehen, mai almajirai ya ce, To tsigai, sai ki zo ki sauke mini kwando rashin kunyan nan naki, don na ce zan miki aure, ko ki fito da miji ko kar ki fito da miji, aure dai sai na yi miki shi." Miƙewa ta yi ta zo kusa da shi haɗi da jan gemunsa ta ce, "To sai dai in kai zaka aure ni." Ta ruga da gudu ta yi gida, ya bi ta da kallo yana dariya tare da cewa, "Oh ni Zubairu, Allah ya bani jarababbiyar jika, kuma gashi ba yadda na iya da ita, gashi kuma duk cikin jikokina Allah ya jarabce ni da santa ba kaɗan ba. Shi yasa nake so na haɗa ta aure da Zaidu. Na san zai kula da ita saboda bana son wani abu ya cutar min da wannan jikar tawa." Wannan kenan. Tana fita daga ƙofar ɗakin kuwa, ƙofar ɗakin Abba ta nufa, ta leƙa ta windo sai ta ga bacci ma yake yi, don haka da sauri ta koma ta ɗebi ruwa ta dawo da niyyar ta watsa masa. Tana isowa kuwa ta tarar da shi ya tashi zaune. Ajiye ruwan roban nan ta yi ta kama hanyar shigewa cikin gida. Daidai lokacin da ta zo ɗakin Zaid kenan ta fara jin wani irin hayaniya da gurnani da wani irin nishi. Bata kai ga ƙarisawa ba, ta tsaya tana sauraro. Bata yi ƙasa a gwiwa ba yasa ta taka har izuwa bakin ƙofar windon shi, ta labulen windon ta ɗaga tana leƙawa ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da ta iya furtawa kenan. Yanzu dama ya zai ɗan iska ne, no wonder shi yasa baya bari kowa ya shiga masa ɗaki, ashe iskanci yake aikatawa. Da sauri ta koma da baya ta yi ɗakin inna, ta je ta kwanta ta yi lamo akan gado. Hoton bidiyon abin da take ta gani ne ke mata yawo a ido. Hoton Zaidu ne ya dawo mata. Lallai kuwa Yazid ya cika ɗan iska ba kaɗan ba. To me ma tukunna, dama manemin mata ne? Me yasa? Ta yi iya ƙoƙarinta domin ganin ta manta da wannan abin da harkokin, amma abin ya gagara. Ƙawarta Ihsan sai ta shigo nan fa suka ɗan fara hira na labarin result ɗinsu da aka zo ake cewa na wani makaranta ya fito, nasu ma ana tsammanin yau zuwa gobe zai fito, za su je su duba bayan nan su san wani course za su yi da sauransu. Bayan sati 2 mai almajirai ya kira Baba Kabiru da Baba Salihu da Baba Usman, ya fara musu da cewa ina so ku haɗa 'ya'yanku aure, wato Zaidu da Yasmin, saboda bana so Yasmin ta yi nisa da wannan karatun bokon, don ni bana son hakan ɗin, bana so wani bare ya zo ya aure ta, saboda yarinya ce nagartacciya kuma sangartacciya ce ta fannin shagwaba. Wannan dalili ya sa nake so Zaidu ya aure ta, saboda shi ya san halinta kuma ɗan uwanta ne, duk abin da za ta yi zai kula da lamarin, zai kuma yi haƙuri. Nan su Baba Salihu suka jinjina wa maganar sannan suka amince, inda take Baba Kabiru bai ce komai ba saboda ya riga ya san irin tsanar da Zaidu yake yi wa Yasmin, amma babu damuwa in har suka haɗu inuwa ɗaya yana ganin komai zai daidaita, wataƙila ma ya ƙaunace ta. Bayan Baba Kabiru ya shigo gida ya iske Umma Sadiya a zaune tana shan iska, nan shi ma ya zauna, bai ɓoye mata duk abin da ke faruwa bai faɗa mata yadda suka yi da malam, sannan ya faɗi bayanansa. Ta nisa ta ce, to yanzu dai kai ne babansu, kana ganin babu matsala a wannan haɗi? Girgiza kai yayi ya ce, na fi so tukunna ki rinƙa zaton alkhairi a duk abin da aka zo miki da shi kafin ki kawo wani abin da ba shi ba. A komai ana so bawa ya kyautata wa Allah zato, saboda duk ƙiyayyen da ke tsakanin su yake mata wata rana zai iya zama soyayya. Mu yi duba da maganan fiyayyen halitta mana, mu bi su da addu'a. Da wannan magana ya kashe wa Umma jiki da bakinta. Kwana 2 da yin maganar nan Baba Salihu ya kira Zaidu ya fara mishi bayani na ƙudurinsu na haɗa shi aure da Yasmin. Gaban shi ne wani mugun faɗuwa, ya ɗaga kai ya dubi baban nashi ya ce, amma baba, ai yarinyar nan bata ce tana sona ba. Baba Salihu ya ce, ai kuwa mu muke da iko da ku, so don haka ka sani mun yanke wannan hukunci, mun yanke shawarar nan ba tare da amincewa ko tuntuɓar ɗaya daga cikin ku ba, kuma ba dogon bayani na nema a gare ka ba, umarni na baka, don haka ka tashi ka bani guri. Sumi sumi ya miƙe ya fita yana tafiya yana haɗa hanya, da ƙyar ya iya isa ɗakin shi ya faɗa kan gadon shi. Duniya ta masa zafi, ya faɗa duniyar tunani. Ya san bai taɓa ƙaunar Yasmin ba a rayuwar shi ko daidai da minti ɗaya ne, sannan a cikin ƴan uwa ma ba wanda ya tsana kamar ita, balle kuma yanzu wai da a ce wai za a haɗa shi aure da ita. Lallai kam in ya amince ya aure ta ya cutu gaskiya. Da tunanin nan ko bacci ya awon gaba da shi. A ɓangaren Yasmin tana ɗakin inna tana ta kallo. Wayo, tana ɗakin inna kawai tana kallo. Babanta ya shigo ɗakin ya same ta, bayan ta gaida shi ne ta ce, baba lafiya?
Ko rakiya zan maka ne? Da yake ta saba raka baban nata unguwa, ya dube ta ya murmushi, shi dai yana son ɗiyar shi sosai. Da yake ta saba raka shi unguwa ne, ya dube ta, ta gaida shi. Bayan ta gaida shi ne ta ce, "Baba, lafiya? Ko rakiya zan maka unguwa ne?" Da yake ta saba raka shi, murmushi kawai ya ce, "Magana nake so mu yi, ki nutsu ki bani hankalinki." To mu je kashi na biyu, tare suke.